Jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana takaicinsa kan yadda wasu jigajigan jam'iyyar PDP ke ƙoƙarin karya tsarin adalci da demokuraɗiyya. Yana mai cewar jam'iyyar da ta daɗe tana riƙe da tutar gaskiya yanzu barazanar rushewa na sake bayyana a tsarin PDP.
Duk abin da ke ba wanda an san takara ba gayin ba, ban sani ba. Saboda haka kuma ina da yanci, amma magana shine an daga a lokacin sayan fom da abin an ɗaga shi.
Sai da kuma jam'iyyar PDP ta mai da martani kan zargin da tsohon gwamnan jihar Jigawan ya yi, inda ta ce babu wanda aka hana siyan fam ɗin takarar shugabancin jam'iyya. Kuma matakin Lamido na ƙorafi tamkar yunkurin da kura ne da neman nuna rashin gamsuwa da tsarin jam'iyyar PDP.
Kafin a fitar da Kabiru Tanimu Turaki, sai da aka zauna da duka wakilai na kowane jiha. Mutum ɗaya ne bai wajen Sule Lamido, amma 'yan takarar an ce su ɗaga hannu. Wanda suka ɗaga hannu da Kabiru Tanimu Turaki da Malam Ibrahim Shekarau, sai Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya tashi ya ce Sule Lamido baya nan, amma yana da niyan takara. Sai aka ce to kai ka fita, ku uku ku je ku kai ka wakilci Sule Lamido.
Abin da Sule Lamido ya faɗa ya jaddada shine wajen kawar da wannan gwamnati ta zalunci ta APC, zai yadda a yi haɗin kai da kowace irin jam'iyya.
Gaba ce da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewar yana goyon bayan duk matakin da jam'iyyar PDP za ta ɗauka kan shugabancinta. Yana mai cewar baya buƙatar shiga rikicin neman kujerar shugabancin jam'iyyar.
Kuma na shugabanci, na kuma yi gwamna, na san kuma waye gwamna, na san kuma waye shugaba. Duk wanda bai iya bi ba, wallahi in ya zama shugaban duniya ma ba za a bi shi. In ka yi ka kare, ka yadda ka yi ka kare, kai ma ka bi.
Babu wata jiha da shugaban kasa yake yi appointment, bai taɓa appointment ba, sai kaga an saka dan Kano. Duk Najeriya babu wani state waɗanda suke da yawan appointees a wannan gwamnati irin yan Kano. Balle ka ce kuma arewa gaba ɗayanta. Mun fi Lagos appointment.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana takaicinsa kan yadda haɗin kan jam'iyyar PDP ke ƙara taɓarɓarewa sakamakon yadda aka hana shi siyan fam ɗin takarar shugabancin jam'iyyar a babban ofishinta da ke babban birnin tarayya Abuja. Lamido, wanda ya gwamna tsakanin shekarar 2007 zuwa shekarar 2015, ya ce matakin da aka ɗauka ya nuna cewar wasu jigajigan jam'iyyar na ƙoƙarin murƙushe tsarin demokuraɗiyya da adalci da jam'iyyar PDP ta daɗe tana ikirarin tsayuwa a kai. A cewarsa, lokacin da ya isa ofishin jam'iyyar a Abuja domin sayan fam ɗin takara, an sanar da shi cewar an dakatar da sayarwa, inda daga baya aka bayyana cewar fam ɗin yana hannun gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri, wanda ke jagorantar kwamitin shirya babban taron jam'iyyar na ƙasa. Sule Lamido ya bayyana cewar wannan mataki na Fintiri ya saba wa doka da tsarin gudanar da jam'iyyar, yana mai cewar bai kamata a bar fam ɗin takarar shugabancin jam'iyya a hannun mutum ɗaya ba, musamman wanda yake da rawar gani a shirye-shiryen taron da za a gudanar. Ya ce abin takaici ne ganin yadda jam'iyyar PDP, wadda ke da dogon tarihi a siyasar Najeriya, ke komawa baya saboda son zuciyar wasu da kuma fifiko da ake nunawa, musamman a lokacin da ake neman fito da shugabancin jam'iyya. Tsohon gwamnan ya jaddada cewar ko da yake baya son ɗaukar matakin kai ƙara kotu, amma yana kira ga dattawan jam'iyyar da su shiga tsakani domin dakatar da wannan rikici kafin ya haifar da sabon rabuwar kai. Lamido ya yi gargaɗin cewar irin wannan siyasa ta son kai da danniya na iya ci gaba da lalata martabar jam'iyyar a idon jama'a, musamman yayin da ake shirin babban taron jam'iyyar da za a gudanar a watan Nuwamba.
Babu laifi a dan wuri, amma mu shine a gane cewa ƙarshen dai shine muna son mu tabbata cewa jami'ar PDP an samu zumunci, an samu haɗin kai.
Shine alkam. Saboda haka duk zan yi ga cewa an samu haɗin kai a PDP, an samu zaman lafiya, zan yi shi wallahi.
Amma ya aka yi ana maganar saura sa'o'i 24 a gudanar da tantancewa, sai ga shi yanzu ne ma kake batun sayan fom da za ka yi takara?
To shi ai maka shine duk abin da ke ba wanda aka an san takara ba gayan ba, ban sani ba. Saboda haka kuma ina da yanci, amma magana shine an daga a lokacin sayan fom da abin an daga shi, an daga, an daga shi, an daga. Kowa da yanci da takara ba, ya da yanci da takara, ya da yanci, ba shi kenan ba, ba na tsayawa, ya da yanci da takara, yana da yanci kamar wani yana da yanci da takara, ba shi kenan ba.
Bisa ga abubuwan da suka faru, idan duk wannan abun bai tafi yadda kake so ba, ko aka saba wa ka'idar jam'iyya, wani mataki za ka ɗauka?
Ba na fata a yau da yanayin, ba na fata, domin shine idan ana rigima a gida, to akan mai da hankali da ainihin hikima da kuma zumunci sai a gyara abin, ba a sauran faɗa. Saboda haka ina mai gagara na san me zan yi. Ka san da PDP ba da gina duk Najeriya ba PDP wanda gina PDP ko akwai mutum ba wanda gina PDP. Saboda haka ka damu. Amma idan gida ba fahimtar gina, ai akwai problem. To dalili shine ai shine wato domin jami'ar farin jini kenan, shine farin jini jami'a. Ai ka sa ana gina APC ne, ai can kawai dai kawai kai ka ba kuɗi. Amma kana rigima, ana rigima, to a gina akwai 'ya'ya, kowa ɗa ne. To shine yanci, shine hurriya. Rigima akan yanci na a gida, amma kashe shine nan gama mu zauna mu haɗa kanmu ga dan kare gidan.
Amma Your Excellency, za ka yi yadda idan aka mance da mutum guda kowa ya janye idan aka je wajen zaɓen nan?
Duba, ka ji ko, a cikin gida ɗaya dangin juna juna, ka ji ko, ba a rigima. In ana yin shine a zo a zauna ga a zauna ga hida. Duk yan wani junan mu, dukkan yan junan mu yan jami'ar PDP ne. Me ya faru? Me yake ciki? Ya za a gyara? Sai a gyara. Babu abin da zai gagari hankali. Amma da muka shine me muke fuskanta shine APC da zaɓe. Idan mun ji a wannan yanayin za mu ci zaɓen? Babu.
Waɗannan kalamai na tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya buɗe zazzafan martani daga jam'iyyar bayan barazanar da ya na kai jam'iyyar ƙara kotu bisa zargin hana shi takardar shiga takara don neman shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa. Mataimakin mai magana da yawan jam'iyyar a matakin ƙasa Ibrahim Abdullahi ne ya bayyana matsayar PDP a wani taron manema labarai wanda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. A cewarsa, Sule Lamido ya tafi ne ofishin Wadata Plaza maimakon Legacy House inda ake sayar da fam ɗin takara a hukumance. Ya ce wannan kuskure na Lamido bai da tushe, sai dai ƙoƙarin ƙirƙirar hayaniya don jan hankalin al'ummar ƙasa. Ya ce jam'iyyar PDP ba za ta bari masu neman rikici su kawo cikas ga shirye-shiryen babban taron jam'iyyar ba wanda aka shirya gudanarwa a birnin Ibadan da ke jihar Oyo a watan Nuwambar shekarar 2025. Bangaren Tanimu Turaki, wanda ake sa ran zai yi wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin jam'iyyar, sun mayar da martani inda Comrade Umar Sani a matsayinsa na makusancinsa ya ce waɗanda ke adawa da wannan matsaya ta PDP suna tsoron kada a samu ramuwar gayya ne, wanda hakan ya nuna sun yi mummunar fahimta ga tsarin sabon shugaban jam'iyyar da aka fitar.
Tsoro suke ji kada ya hau ko ya yi ramuwar gayya, kuma su ba su san cewa Kabiru Tanimu Turaki bai da irin wannan halin ba.
Amma baka gani tunda su kokensu shine ya kamata a ce an tuntuɓi kowa da kowa daga yankin?
A ita jam'iyyar PDP tana da tsari, kuma tsarinta tun daga farko har zuwa yanzu babu inda aka kauce ga wannan tsarin.
Kenan ba abin demokuraɗiyya a jam'iyyar taku, sai dai ɗauki ɗora?
Ba mu kauce tsari ba. Ai demokuraɗiyya yanda mutanen da suka haɗu suka yadda za su yi tafiya ga baki ɗaya suke ganin shi shine demokuraɗiyya.
Amma ko me kuke tunanin yasa mutane suke sukar wannan zaɓi na?
Sukan ne na mutanen da suke son yin takara.
Amma kuma an tuntuɓi sauran su 'yan takarar a zauna da su?
Kafin a fitar da Kabiru Tanimu Turaki, a taron da aka yi sai da aka zauna da duka wakilai na kowane jiha.
Amma su 'yan takarar fa, me yasa ba a tuntuɓe su ba?
Suna wajen duka, mutum ɗaya ne bai wajen, Sule Lamido. Amma 'yan takarar an ce su ɗaga hannu, wanda suka ɗaga hannu da Kabiru Tanimu Turaki da Malam Ibrahim Shekarau, sai Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya tashi ya ce Sule Lamido baya nan amma yana da niyan takara. Sai aka ce to kai ka fita, ku uku ku je ku kai ka wakilci Sule Lamido, ku je ku.
Amma ya za a abokin hamayya kai wakilce ka a wajen yin sulhu da?
Ai ba abokin hamayyar shi ba ne, shi Makarfi baya nema, kuma shi ya tashi ya bayani cewa Sule Lamido zai nemi mukamin, so ba abokin hamayyar shi ba ne.
Comrade Umar Sani kenan, makusancin Tanimu Turaki wanda jam'iyyar PDP ke muradin yi mata takarar shugabancin ta a tarayyar ƙasa. Sai dai akwai masu zargin cewar Sule Lamido na cusa kai ne don yi wa jam'iyyar ADC aiki, wanda na daga cikin dalilan da ya sanya aka yi walankeluwa da shi.
Inda Umar Ɗanjani ya ce sun san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Ya ce 'yan kasuwar siyasa ne suke ƙoƙarin dakushe Alhaji Sule Lamido kan wannan buƙata.
Idan kana magana wa ya kamata ka siyan wa fom a jam'iyya dai ta PDP, Sule Lamido a Najeriya shine na farko, babu wanda ya kai shi bayan Lamido ba wani. So saboda haka abin farin ciki a nan shine yanda muka ga duniya tana maganar Sule Lamido nan, wannan kadai ya ishe mu abin alfahari. Wannan kadai ya isa ya gaya wa shugabanni cewar su tsaya akan gaskiya, su ji tsoron Allah. Kar mutum ya yadda da maganar aje a yi cinikin ka sai ka ce rago ko wata dabba a ringa cinikin mutum, ya je ya zubar da mutuncinsa da future ɗin iyalinsa da future ɗin 'yan ƙasa gaba ɗaya akan abin duniya.
To amma Alhaji Umar Danjani, wasu suna ganin cewar kamar wai shi Alhaji Sule Lamido aiki zai wa jam'iyyar ADC, ganin a baya ya sha zuwa tarurrukan wannan sabuwar tafiya. Baka gani yana ɗaya daga cikin abin da ya sa su wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar PDP suka ce sun amince da wato Kabiru Turaki a matsayin wanda zai yi waccan takara?
Wallahi tallahi ƙarya suke yi. Duk wanda ya faɗi wannan abin, ni ɗin nan ni Umar Ɗanjani, kuma ni ne deputy chairman na PDP na jihar Jigawa. Ina tabbatar ma da duk wanda ya faɗi wannan magana ƙarya ake. Duk abin da aka yi, an gayyaci su Sule Lamido magana tattaunawa da ADC. Ina nan, duk waɗanda duk yawanci duk kowa suna nan, amma abin da Sule Lamido ya faɗa ya jaddada shine wajen kawar da wannan gwamnati ta zalunci ta APC zai yadda a yi haɗin kai da kowace irin jam'iyya, musamman ita kanta ADC ya yadda, saboda kuma a lokacin yana referring ne da su Wike a matsayin Wike na gwamnan jam'iyyar PDP har aka gama gwamnati da komai yana gwamna. Sannan yanzu ya dawo APC ta bashi minista, sannan kuma har yanzu yana cikin jam'iyyar wai PDP. To saboda haka yana PDP yana taimakon APC. Shi ma Sule Lamido dan yayi wannan ya furta wannan a lokacin, ai ba wani laifi bane. Kuma ba inda yayi laifi, babu inda yayi ya kawo katin sa yace ya fita daga PDP, babu inda ya magana cewar ba zai yi jam'iyyar PDP ba, yana PDP dan PDP. To ai Sule Lamido in ma kana neman tutar PDP, ai Sule Lamido ne.
To amma Alhaji
In ma ya miƙe tsaye kawai shi kadai shine PDP.
Wasu suna ganin cewar iya magoya bayan Alhaji Sule Lamido ne suka fito suka yi fatali da waccan matsaya ta wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar PDP na tsayar da shi Tanimu Turaki a matsayin ɗan takara. Wannan ba nufin da cewar shi kamar ya amince da
Ya ka ji shekaran jiya wancan da ni ina cikin Transcorp Hilton, na ga ciyaman ɗin jam'iyya na Kebbi, na ga na Sokoto, na ga na Kano, na ga na Jigawa, na ga na dukkan, na ga gansu, na ga ciyamomin da wanda suka miƙe suka ce gaba ɗaya ba su yadda. To uwa uba ma stakeholders ne gaba ɗaya na Kebbi, har da shugaban jam'iyya a ciki, cewar ba za su ƙara, ba su amince ba, kuma ba za su yi ba in aka kawo Tanimu Turaki.
To wanda yana nufin da cewar kenan shi Alhaji Sule Lamido lalle zai shiga wancan takara ko da kuwa wasu daga cikin gwamnonin ba su amince ba?
Kuma shi ne ma zai ci ciyaman ɗin Allah yadda ba wanda za a yi da shi.
Umar Ɗanjani Haɗeja kenan, wani daga cikin makusanta tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, a yayin wani taro da jam'iyyar PDP a matakin jihar Kano ta gudanar, ya bayyana cewar ya amince da duk wani matakin da jam'iyyar PDP za ta ɗauka kan batun wanda zai zama shugaban jam'iyyar a matakin tarayyar ƙasa. Shekarau ya ce a halin da ake ciki yanzu da shekarunsa ke gangarawa, ba shi da lokacin shiga rigimar shugabancin jam'iyya ko neman wata kujera ta mulki. Inda ya ce burinsa shine ganin an samu zaman lafiya da haɗin kai a cikin jam'iyyar PDP. Tsohon malamin gwamnan ya ce baya buƙatar neman wani mukami a matsayin ko a mutu ko a rai ba. Yana mai cewar lokaci yayi da 'yan siyasa za su daina rikici kan shugabanci, su mai da hankali kan ƙarfafa tsarin jam'iyyarsu domin kare martabarta.
Ba wai alfahari ba, nan da sati 2 zan cika shekara 70. A nan zan karɓi boarding pass, domin Annabi cewa yi 60 zuwa 70. Da karen da ka yi 70 ka karɓi boarding pass, jira kake a announcing boarding ka tafi. To me ya rage? Za ka tada hankalinka rigimar ka ajiya ta. Tun ran da aka yi wannan, mutane sun tada hankali suna rigima, wannan ba ai na ce a'a. Wa'yanda suka taho da labarin, ni ma na shugabanci, Na kuma yi gwamna, na san kuma waye gwamna, na san kuma waye shugaba. Duk wanda bai iya bi ba, wallahi in ya zama shugaban duniya ma ba za a bi shi. In ka yi ka kare, ka yadda ka yi ka kare, kai ma ka bi.
Tsohon gwamnan jihar Kano kenan, Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau. To, da wannan kuma mu je ga wasu kalamai da babbar daraktar hukumar ingancin saye da sayarwa da kuma gasa, Hajiya Umma Salama Isiyaka Rabi'u, inda ta ce a wannan gaba dole ta yaba wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sakamakon irin yadda yake tasarrafi da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke aiki wa jihar, inda ma ta yi tsokaci kan raɗe-raɗin shigowar gwamnatin NNPP zuwa jam'iyyar APC.
Babu wata jiha da shugaban ƙasa yake yi appointment, bai taɓa appointment ba sai kaga an saka dan Kano. Duk Najeriya babu wani state waɗanda suke da yawan appointees a wannan gwamnati irin 'yan Kano. Balle ka ce kuma arewa gaba ɗayanta. Mun fi Lagos appointment. Ko jiya da aka yi canja service chiefs ɗin nan, ba ga an ba dan Kano ba. Idan za a ba da appointment, president yana tabbatar da cewar mutanen Kano suna da yawa, mutanen Kano masu kuma yana son canji a jihar Kano. Zancen a ce wai madafan iko sun tafi kudu, ai ba shugaban ƙasa adalci ba. Wannan shugaban ƙasa da muke da shi, shugaban ƙasa ne mai kishi, mai kishin al'umma. Ita dama in an riga an yi barna, dole gyara ta akwai wahala. Shugaban ƙasa ya shigo ya sami gwamnati a cikin wani yanayi mara daɗi, wanda da a ce ɗan koyo ne ma shi, to da ba wannan magana ake ba.
To amma duk da haka, ba kya gani al'umma suna ta kokawa, duk da a baya bayanan ki sun nuna duk mukaman da aka bayar, musamman a jihar Kano, mukamai ne masu yawa? Amma kuma shi talaka abin da ya fi so ya gani shine ba mukaman ba, aiki a ƙasa, wanda idan ya daga kai ya kalla zai ce wannan aikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ce ta samarwa jihar Kano ko ta samarwa yankin arewacin Najeriya.
Eh, to ai ka san ba gwamnatin propaganda ba ce, gwamnati ce ta aiki da aiki. Amma irin aikace-aikace da mai girma shugaban ƙasa yake yi yanzu, ka kalli har hanyar Abuja zuwa Kano wacce aka yi watsi da aikin, wanda gashi nan yanzu an zo an ci gaba, an saki kuɗi ana aikin. Kalli har hanyar Sokoto nan, kan yi hanyoyi da yawa manya-manya waɗanda in za a yi za a iya cewa ma wannan aikin ba zai yi ba, amma shugaban ƙasa yana ɗauko irin wannan manya-manyan. Yanzu ga gyare-gyaren airport, za a mai da airport na zamani irin wanda suke standard ɗin ƙasashen waje. Ake ba wa state government kuɗi irin wannan lokacin ba. Kuɗin da state governors ɗin suka samu a 2 years ɗin nan, a gwamnatin ba a shekara 8 ba su same shi ba.
Amma ana bibiya a gan an bayar, ana yin abin da ya kamata?
Ai in ka kalla, kamar da na shigo Kano, I was very happy.
Kin gamsu?
Ko ina aiki ake, na gamsu. To haka in ka shiga Sokoto, haka in ka shiga Zamfara, ba opposition fa. Shi shugaban kasa baya cewa wannan gwamna ne, wannan ba gwamna na ba ne. Abin da yake so a taimaki dan Najeriya.
Ya ɗauki kowa hannu.
Ya ɗauki kowa nubi. Abin da aka bawa dan NNPP shi za ba wa dan PDP, shi za ba wa dan APC. Gwamnoni, shi sa muke gaya mutane kullum, ku riƙe gwamnoninku accountable. Shugaban ƙasa yana iya kayansa, amma president yana daga sama, ba zai sako kuɗi ya sako ƙasa ba. Amma close to you da kuɗin ku zai zo hannunku shine gwamnanku. Gwamna kuma zai kai wa ciyamomi. Kuma alhamdulillahi, ni dai abubuwan nake gani, gwamnonin sun fara yin abin da ya kamata, sun fara jin magana, kuma suna tausayin mutanensu. Ni dai a Kano gaskiya hankali na ya kwanta, na gamsu, saboda yawan aikan da na gani ya sa na tabbatar da cewa abin da ake bayarwa ana yi.
Kin gamsu kenan da shi gwamna, misali kuɗaɗen da gwamnati take turowa a jihar Kano yana yin abin da ya kamata?
Eh, ba zan ce na gamsu ba tun 100%, amma dai an kwatanta.
Ɗari bisa ɗari.
Amma yanzu ana aiki, na gani da ido tun da na shigo daga airport na ga aika. Kuma wannan aikin mutane ya kamata su gane ba fa gwamna ne yake ba, shugaban ƙasa ke ba su kuɗi, saboda dole a yi. Kullum da haɗin kai muke nema. In an haɗe, alhamdulillah, amma in ma ba haɗe ba, ina mai tabbatar maka da cewa irin aikace-aikacen da ake yi, APC za ta yi nasara a jihar Kano.
Za ku samu.
Za mu samu nasara.
Amma ta kike ganin cewar za ku samu wannan nasara din?
Insha Allah. Yanzu kai baka ganin irin jajirtaccen shugabannin da Allah ya ba mu a jam'iyyar APC? Dan sarki jikan sarki, Baba Ganduje, ga Sanata Barau DSP, ga su Murtala Sule Garo, ga su Gawuna. Yanzu har akwai wani ɗan siyasa a wata jam'iyyar da zai ba mu tsoro?
Hajiya Umma Salama Isiyaka Rabi kenan, babbar daraktar gudanarwa a hukumar ingancin mai saye da siyarwa da kuma gasa a tarayyar ƙasa. Wanda da kalamanta za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.